Jama'a, barka da warhaka daga nan BBC ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Mai ba shugaba Trump shawara akan harkokin tsaro Michael Flynn ya yi murabus bayan ya yaudari jami'ai game da wasu maganganu da ya yi da jakadar Rasha. A Najeriya, jama'a da dama da ke fama da ciwon haƙori na amfani da magungunan gargajiya saboda sauƙinsu. Sai dai ƙwararru na gargaɗin cewar irin waɗannan magunguna na da illa. Za mu kuma leƙa Mozambique, ƙasar da ke samar da rabin ma'adanin yakutun da ake amfani da shi a duk duniya. Kwanaki 24 kacal bayan an ƙaddamar da gwamnatin shugaba Donald Trump, an tilastawa wani jigo a gwamnatin yin murabus. Michael Flynn ya ajiye aikinsa ne a daren jiya bayan an gano cewar ya yaudari gwamnatin Trump ɗin a game da wata tattaunawa ta waya da ya yi da jakadan Rasha da ke Amurka. Sai dai mai yiwuwa wannan murabus ba za ta kawo ƙarshen takaddamar ba. Gadar rahoton Suwaiba Ahmad.
Sun kasance kud da kud, ba a iya raba su a siyasance. Amma bayan makonni 3 a matsayin mai ba da shawara kan sha'anin tsaron ƙasa, yanzu Michael Flynn ya kama gabansa bayan ruɗanin da aka samu. Shugaban ƙasar da ke son fuskantar kamara, nan da nan ya ɗauke kansa lokacin da aka tambaye shi game da makomarsa. Shugabannin jam'iyyar Republican sun yi marhabin da tafiyarsa.
Bai kamata a ce mai ba da shawara kan tsaron ƙasa ya dilmiyar da mataimakin shugaban ƙasa da wasu ba. Shugaban ƙasa ya yi daidai da ya buƙaci murabus.
Duk wannan ya faru ne akan matakin da tsohon shugaban ƙasar Barack Obama ya ɗauka lokacin Kirsimeti, sanda ya ƙaƙaba wa Rasha takunkumi akan hannun da ta sa a zaɓen Amurka. A ranar 29 ga watan Disamba ne Michael Flynn ya magana da jakadar Rasha a ɗaya daga cikin jerin kiraye-kirayen wayar da ya masa. Ranar 9 ga watan Fabrairu ne kuma jaridar Washington Post ta bayyana cewa Flynn ya tattauna akan ɗaukar takunkumi. Daga nan sai matsin lamba ta ƙaru. Yau kuma fadar shugaban ƙasar ta yi ƙoƙarin janyewa.
A ƙarshe an gane ya yi wa mataimakin shugaban ƙasa ƙarya ne.
Abu ne da fadar White House ta sani tun watan jiya, amma duk da haka jiya ya je kafar yaɗa labarai ya ce shugaban ƙasa ya aminta sosai da Janar Flynn.
Michael Flynn ya kasance wani jigo a lokacin yaƙin neman zaɓen Donald Trump, inda ya sa aka yi ta nuna shakku akan gaskiyar Hillary Clinton. To amma yanzu Michael Flynn ɗin ne ya zama wanda ake shakku a kansa.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Ciwon haƙori dai abin damuwa ne matuƙa. Sai dai jama'a da dama a Afirka da ke fama da ciwon ba su da halin zuwa ganin likitan haƙori, ko kuma babu ma likitan a yankunan da suke zaune. Yanzu haka dai wasu ƙwararru a kan kiwon lafiya na tattaunawa a nan London a wani yunkuri na duba hanyoyin da za a kyautata al'amura. Gadar rahoton Haruna Shehu Maraba Jos kan halin da ake ciki a Najeriya.
Amfani da asuwaki wata hanyar gargajiya ta goge haƙora wacce kuma aka ce tana kare haƙori daga ruɓewa da kare dasashi daga cututtuka. Amfani da asuwakin ya sha bamban da wannan. Yin maganin ciwon haƙori na asibiti yana iya kaiwa $200, kwatankwacin ₦100,000 a Legas. Ƙwararrun likitocin haƙora 4,600 ne aka ce ake da su a Najeriya. Sun yi kaɗan sosai a ƙasar da ke da mutane kimanin miliyan 170. Ƙarancin kuɗin yin maganin ciwon haƙori a asibiti yana iya kaiwa $10, kwatankwacin ₦5,000. An kafa wannan asibitin gargajiya ne a Surulere ta Legas fiye da shekaru 40 da suka wuce. Asibitin yana yin maganin ciwon haƙori.
Muna amfani da sabulu da ke gauraye da ganyayyaki masu magani. Sai mu ba waɗanda ke da kogo a haƙora su kurkura a baki.
Irin wannan magani na gargajiya yana da sauƙi sosai don bai wuce $1 zuwa $3 ba, wato ₦500 zuwa ₦1,500. A wurin wasu da dama wannan ne kawai zaɓin da suke da shi.
Ina da kogo a haƙorina, na sa maganin asibiti amma bai yi sauƙi ba. Da na je asibitin gargajiya sai aka bani sabulu da na sa a kogon kuma zafin ya tafi.
Sai dai kuma ƙwararru na cewa irin wannan hanya ta fi ƙara illoli akan yin magani.
Wasu magungunan gargajiyar suna ɓata dasashi sosai, su kuma ƙara ciwon haƙori ga marasa lafiya.
Ya kamata a ce an sanya yin maganin ciwon haƙori a cikin babban tsarin kiwon lafiyar jama'a. Wayar da kai Da kuma samar da tsarin kula da haƙori su ne abubuwan da jama'a ke buƙata don samun babban sauyi.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. 'Yan sanda a Malaysia sun tabbatar cewar ɗan uwan shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya rasu a Kuala Lumpur, babban birnin ƙasar. Tun farko wata majiya ta kusa da Firaministan Malaysia ta ce an kashe Kim Jong-nam ne a filin jirgin saman birnin. Wasu rahotanni sun ce wasu mata biyu ne suka yi mashi allurar guba. Ofishin kula da kare hakkin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ya damu matuƙa game da rahotannin da ke cewar an kashe mutane fiye da 100 a tashe-tashen hankula tsakanin sojojin gwamnati da 'yan bindiga a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Sai dai gwamnan yankin da lamarin ya auku da kuma kakakin gwamnatin ƙasar sun yi watsi da alƙaluman na Majalisar Ɗinkin Duniya, suna masu cewar ta yi gaggawa. Wani tsohon mataimakin gwamnan babban bankin Najeriya CBN ya ce kimanin kashi 20 cikin 100 na kuɗin ƙasar da jama'a ke hada-hada da su na jabu ne. Obadiah Mai Lafiya ya yi kira ga hukumomin Najeriya da su magance matsalar domin kare tattalin arzikin ƙasar. An dai jima da masu haƙar ma'adinai suka gano albarkatun ma'adinai masu yawa a sassa daban-daban da duniya. Sai dai shekaru 8 da suka wuce an gano ma'adanin nan na yakutu ko rubi mai yawan gaske a arewacin ƙasar Mozambique. Yanzu haka kuma Mozambique ɗin ce ke samar da rabin jan ma'adanin mai daraja da ake amfani da shi a duniya baki ɗaya. Ga dai Ibrahim Mijin Yawa da ƙarin bayani.
A haka za a ga kamar ba shi da wani yawa, amma yankin Montepuez inda ake samun ma'adinan yakutu a yanzu shine mafi girma a duniya. Kimanin kashi 40 cikin 100 na yakutun da ba a haƙo shi ba a duniya na nan wajen. Yayin da ake farin cikin haƙar wannan ma'adini mai daraja, kamfanin da yake aikin ya ce aikin nasu a Mozambique na da nasa ƙalubalen.
Idan ka duba yadda lamarin yake a ƙasashen duniya, harajin da ake biya na da yawa a nan. Harajin da ake biya kan dukkan duwatsu masu daraja tsakanin kashi 3 zuwa kashi 6 cikin 100 ne, amma a Mozambique kashi 10 cikin 100 ne, kuma babu ragi.
Aikin haƙar yakutu wani sabon abu ne a Mozambique. A shekara ta 2009 ne aka gano shi, duk da cewa idan aka yi magana ta fannin ilimin duwatsu ya daɗe a ƙasar fiye da ko'ina a duniya. A shekara ta 2014 an sayar da yakutu ɗaya da aka tono a kan dala miliyan 43. Irin darajar da yakutun yake da shi ne yasa haƙarsa ke ci gaba da kasancewa mai matuƙar mahimmanci ga gwamnatin Mozambique.
Za mu so mu ga haƙar ma'adanin yakutu ya yi ƙarfi sosai, kuma hakan ya nuna a ci gaban Mozambique da ma musamman yankin Montepuez. Har waye kuma za mu mai da hankali akan karɓar haraji.
Faduwar farashin kayayyaki a baya-bayan nan ya yi matuƙar shafar fannin haƙar ma'adinai na ƙasar Mozambique, inda kuɗaɗen shigar da ake samu daga abubuwa kamar kwal ya ragu sosai. Haƙar ma'adanin yakutu ya kasance ɗaya daga cikin abin da ya fi kawo wa Mozambique kuɗaɗen waje, wanda hakan ya sa kamfanin da ma gwamnati ke son ganin ya ci gaba.
To a fagen wasanni kuma, yanzu haka ana karawa guda biyu a zagayen kusa da na quarter finals na gasar cin kofin zakarun Turai. Borussia Dortmund na fafatawa da Benfica. A halin yanzu babu wanda ya ci ƙwallo. Ɗaya wasan kuma shine tsakanin Barcelona da Paris Saint-Germain a birnin Paris. A yanzu dai PSG na da ci ɗaya, Barcelona na nema. Tsohon ɗan wasan gaban Super Eagles Yakubu Aiyegbeni ya ce yana so ya yi ritaya ne a nan Ingila bayan ya sa hannu a wani kwantiragi da kulob ɗin Coventry City. Yakubu mai shekaru 34 ba shi da kulob tun bayan da ya bar Kayserispor na Turkiya a bara, kuma zai buga wa Coventry ne wanda ke rukunin League na ɗaya har zuwa ƙarshen kakar wasannin bana. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet bbchausa.com. Haka kuma za ku iya takwa muhawara akan duka labaran a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. Haka kuma za ku samu labarai da ɗumi su a shafinmu na Twitter, wato @BBCHausa. To amma yanzu ne Alhaji Jor Kulibali ke fatan mu kwana lahiya daga nan London.